أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir, a yau 4 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1445, wanda ya zamo daidai da 14 ga watan Mart, bi ma'ana watan uku a Gregorian calendar, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan lissafin ya inganta tana da shekara 2024. A yau muna cikin daren Juma'a, haji babban rana. Daga wannan dare ake son idan mutum ya samu dama da ya karanta Suratul Kahfi. Karatun wannan sura ta Suratul Kahfi yana taimaka wa mutum ya samu annashuwa na tsawon mako guda, ya samu walwala na tsawon mako guda, ya samu kwanciyar hankali na tsawon mako guda, ya samu jin daɗi na tsawon mako guda, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata cewa duk wanda ya karanta Suratul Kahf, to lalle Allah ta'ala adaa lahu ma bainal juma'atayn, Allah zai haskaka masa abin da ke tsakanin juma'o'i guda biyu. Kuma wannan shi yake gwada cewa a koyaushe yana da kyau mutum ya kasance yana neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kasance a shirye na haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda mutuwa tana iya zuwa kowane lokaci, sannan tashin alkiyama takan iya kasancewa a kowace juma'a, kamar yadda nassosi suka yi bayani. Allah ya sa mu dace. A ci gaba da karatunmu na tafsir a cikin wannan sura ta Suratul Mumtahina, a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga ayan da Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhallazina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقوا وليسألوا، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
Kun san wannan aya wani lokaci tana ba da wahala wa masu karantawa. Ba ku je alaran ma ya yi dibi-dibi a cikinta ba, saboda kalmominta suna kama da juna. Misali, mu ajiye tafsir a gefe, mu ɗauko kalmomin a Hausance haka mu duba mu gani waɗansu kalmomi ne suke kama da juna. Tunda mun san kalman da take kama da juna, wannan akwai tibak a ciki, bayan al'aksu a ciki, akwai at-tabdil a ciki. Waɗansu ilimomi ne na balaga, amma da Hausa ma za ka iya ganewa inda har kana jin abin da za a ambata. Misali, ya ayyuhal ladzina amanu, wannan mun saba ji, idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin. Almu'minatu shine fa'il, muhajiratin sifa ne nasu. Don karkace ya aka yi bai zo da wasali kamar yadda almu'minatu ya zo ba. Idza ja'akumul mu'minatu almuhajiratu, idan aka ce almuhajiratu ya zamo sifa, shi ma daidai ne. Amma asalin Qur'ani idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, muhajiratin babu alif da lam, sannan kuma daɗin daɗawa babu wasalin rufuwa, kamar yadda kalman almu'minatu ya zo. A gefe kana iya ce almuhajiratu, almu'minatu, almuhajiratu, ai kun ga ɗaya ne. To amma a cikin aya idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, bi ma'ana alhal, halin su kenan. Sai Allah ya ce famtahinuhunna. To a can baya da muka ce suratul mumtahina ko suratul mumtahana, to daga wannan kalma aka samo wannan, wato sunan wannan sura. Ai kaga yayi kama famtahinuhunna, suratul mumtahina, almumtahana. Ina fata an gane. Allahu a'lamu bi imanihinna. Allahu ismul jalala, a'lamu wato fi'ili ne wanda yake ko kuma ismi ne wanda yake a kan siga mubalaga. A'lamu wanda ya kama da shi shine fa in alimtumuhunna. A'lamu fa in alimtumuhunna. Wannan fa ana son a gwada mana cewa a'lamu ɗin nan yayan fa in alimtumuhunna ne. In mun zo fassara za ku gane. Tunda Allahu a'lamu bi imanihinna, sai aka ce fa in alimtumuhunna, da ilimin Allah da namu ɗaya ne? Ai ba ɗaya ba ne. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Wannan kenan. Sai Allah ta'ala ya ce fa in alimtumuhunna mu'minatin. Ku duba ku gani, a can an ce idza ja'akumul mu'minatu fa in alimtumuhunna mu'minatin, Allahu a'lamu bi imanihinna fa in alimtumuhunna mu'minatin, almu'minatu bi imanihinna mu'minatin. Kalmomi guda uku kusan iri ɗaya ne. Fala tarji'uhunna ila al-kuffari. A can gaba za a ce wala tumsiku bi ismil kawafir. Anan an ce al-kuffar jam'i ne na kafir. A can kuma aka ce wala tumsiku bi ismil kawafir. Al-kawafir shi kuma jam'i ne na me? Na kafira. Saboda haka wala tumsiku bi ismil kawafir, sannan kuma a nan fala tarji'uhunna ila al-kuffari. Ga al-kuffaru ga al-kawafir wanda zai zo nan gaba. To kuma sai ga inda akasi da tabdili ya bayyana, lahunna hillun lahunna lahunna, kamar yadda Allah ya ce hillun lahum wa lahum yahilluna lahunna. To kaga a nan ko wajen fassara ne sai ka yi dibi-dibi, idan ba kana natse ba ko kuma idonka yana kafe a wajen ba. Ai kun ga ko ni ma da zan karanta sai da na yi dibi-dibi tukuna na shiga wani layi ƙwarai da gaske. La hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahunna.
In kun duba za ku ga la an maimaita sau biyu a cikin wannan jumla. La hunna hillun, ina fata an gane. Sannan wala, bambancin su da na biyu kawai wa. Saboda haka la guda biyu, hunna a nan guda biyu suka zo, sai dai hunna ta farko babu lamun a jikinta, ɗayan kuma sai aka ce lahunna, akwai lamun a jikinta. Sannan hillun lahum, hillun ɗin nan shine aka warware shi a gaba aka ce ya hilluna, ai daga halla ya hillu hillan halalan, ai haka yake tafiya. Ai ka kalma guda ɗaya ce ko suna kama da juna. Sannan kuma sai aka ce hum, gashi a can baya ya zo lahum, a nan kuma ya zo me hum, lahunna, a can kuma ya zo hunna, kamar yadda lahum shi ma ya zo lahun, ya zo hum shi kaɗansa. To in ka zo fassara ya za ka yi? Wannan yana daga cikin balagan Alkur'ani, amma muna yi a Hausance domin a gane. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa atuhum ma anfaqu, kama aje hum hum wanda ya zo a cikin wannan aya, wa atuhum ma anfaqu. To kalman anfaqu a gaba kuma za mu same ta da wata siga, ya ce wala junaha alaikum an tankihuhunna idza ataytumuhunna. A can baya ya ce wa atuhum, a nan kuma ya ce idza ataytumuhunna ujurahunna. Wala tumsiku bi isamil kawafir, wala tumsiku bi isamil kawafir, wala tumsiku bi isamil kawafir, wala tamtasiku bi isamil kawafir. Was'alu ma anfaqtum, a can baya ya ce wa atuhum ma anfaqu, a nan ya ce was'alu ma anfaqtum wal yas'alu ma anfaqu. Saboda haka kalmomi guda uku, ma anfaqu kalma ta farko, ma anfaqtum kalma ta biyu, ma anfaqu ya sake maimaitawa. Ya sa maka haddace da kyau ban ka zo ka faɗi wannan, wato ma anfaqu sai ka koma can baya ka sake ɗauko karatu daga can baya. Yasa sai idan mutum ya kiyaye. A wata kira aka ce wasalu ma anfaqu, maimakon wasalu ma anfaqtum sai aka ce wasalu ma anfaqtum. Ina fata an gane. Zalikum hukumullah, wannan shine hukuncin Allah. Zalikum hukumullah, ko da yake mun ce ba fasara za mu yi ba, za mu yi bayani ne akan balaga. Zalikum hukumullahi, a gaba sai aka ce ya hukumu bainakum. Kaga ga hukumullah, ga ya hukumu, ga ismi, ga fi'ili a waje guda. Wallahu alimun Hakim. Saboda haka Allah ta'ala mai tsananin ilimi ne, kuma Allah ta'ala mai tsananin hikima ne. Saboda haka in mun duba lalle wannan aya ta ƙunshi kalmomi masu kama da juna waɗanda ake kiransu attiba, ko ma ka samu attifaq asal, ko kuma ka samu attifaq al-ijabi, ko kuma ka samu al-akas, ko kuma ka samu at-tablih, ko kuma wani abu, ko aljinas da sauran kalmomi makamantan waɗannan. Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka in kun ji mai karatu yayi dibi-dibi a ciki, to daman ayan tana daga cikin ayoyi kaman gagaraba ɗau, sai mutum ya zauna yayi zaman dire. Ga abin da Allah ta'ala yake faɗi: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kai imani, idza ja'akumul mu'minatu, idan mu'minai mata suka zo muku, muhajiratin, suna masu hijira, famtahinuhunna, ku yi masu jarabawa da tambayoyi. Allahu a'lamu bi imanihinna. Ina jin wani abu yana kara. Okay. Na'am. Allahu a'lamu bi imanihinna, lalle Allah ta'ala shine mafi sani da imaninsu. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kun san waɗannan mata masu hijira cewa su muminai ne, fala tarji'uhunna ila al-kuffari, kada ku kuskura kuma yadda su zuwa ga kafirai. La hunna hillul lahum, saboda su waɗannan mata ba su halatta gare su ba, wala hum yahilluna lahunna, su ma ba su halatta gare su ba. Wa atuhum ma anfaqu, ku ba su abin da suka kashe wajen aure na waɗannan matan da suka yi hijira. Wala junaha alaikum, sannan babu laifi gare ku ya ku muminai, an tankihuhunna, Ku auri waɗannan mata masu hijira, idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakinsu, matukan sun kasance ba su da aure. Wala tumsiku bi samil kawafiri, amma kada ku kuskura ku riƙe auren su da igiyoyi irin na kafirai, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Was'alu ma anfaqtu, ku tambayi abin da kuka kashe akan matan da suka tsere zuwa wajen kafirai. Wala yas'alu ma anfaqu, su ma su tambayi abin da suka kashe a bisa matan da suka tsere suka zo wajen ku. Zalikum hukumullah, lalle wancanen ku hukunci ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ya hukumu bainakum, wanda yake hukuntawa a tsakaninku. Wallahu alimun Hakim, lalle Allah wato mai ilimi ne, sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai hikima ne. To waɗannan abubuwan da aka ambata hukunce-hukunce ne daban-daban, kuma sun faru ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa waɗansu malamai suke ganin kaman waɗannan hukunce-hukunce kusan an soke su idan banda ɗaya ko guda biyu, kamar yadda za mu gani. Da farko dai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kai imani. Wannan duk ana daɗa wato girmama Hatib bin Abi Balta'a ne, da Allah Tabaraka wa ta'ala bai ambaci sunansa ba saboda kuskuren da ya aikata na rubuta wasiƙa makafirai yana sanar da su cewa manzon Allah yana zuwa. Amma kuma duk da haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya fara suran da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, kuma sai aka yi ta kawo ya ayyuhal ladzina amanu. Da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina nafaqu, to kun ga da Hatib bin Abi Balta'a zai fada cikin munafikai. Ko ya ayyuhal ladzina kafaru, ya ku waɗanda kafirce, kun ga da yayi ridda kenan. Ko ya ayyuhal ladzina irtaddu, ya ku waɗanda ka yi ridda, kun ga yayi ridda kenan automatically. To amma sai Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kai imani, ga dokokin Allah ku yi ƙoƙari ku kiyaye, kada waɗannan kafirai ɗin su tsunduma ko a wani layi wanda Allah ta'ala zai yi fushi da ku. Yasa aka ce idan aka kira masu imani to su ne waɗanda suke kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga da aka kira Hatib bin Abi Balta'a aka tambaye shi me yasa ya rubuta wannan takarda, ya ce shi ga dalilin da yasa ya rubuta, kuma ya yi haka ne ba domin munafinci ba, kuma ya yi haka ne ba domin yin ridda ga barin addinin Allah ba, kuma ya yi haka ne ba wai yana fifita kafirai a bisa musulmi ba, kuma ya yi haka ne ba domin ya fallasa sirrin manzon Allah yadda za a zo a yaƙi manzon Allah a ci galaba a kansa ba. Kuma lokacin da waɗansu sahabbai suka yi yunkuri za su fille kan Hatib bin Abi Balta'a, manzon Allah ya ce ku ƙyale ki, ya faɗi gaskiya, saboda yana da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda ya riga ya halarci yaƙin Badar, to ya riga ya tsallake wani layi wanda Allah ya riga ya ja layin, ya ce duk wanda ya tsallake wannan layi ɗan gidan aljanna ne. Saboda haka shi yasa ma ayoyi suka zo da ainihin sassauci wajen yin gargaɗi saboda wannan bawan Allah guda ɗaya. Kun ga alherinsa ko albarkansa wato ya shafi mutane da yawa. Shi yasa aka ce ayyuhal ladina amanu, aka kira waɗanda suka yi imani domin su ne waɗanda za su kiyaye waɗannan dokoki. Idza ja'akumul mu'minatu, idan mu'minai sun zo muku, muhajiratin, suna masu hijira, famtahinuhunna, Allah ta'ala ya ce ku yi musu interview, ku yi musu tambayoyi. Wannan ya faru ne bayan an yi sulhul Hudaybiyya, wato yarjejeniyar nan na ainihin Hudaybiyya. Jiya mun fara ɗauko bayani, ko da yake mun riga mun gabatar da bayanin a can baya, lokacin da manzon Allah ya yi niyan ya je ya aiwatar da umra da shi da sahabbansa kamar yadda ya yi mafarki a birnin Madina, sannan kuma umran da zai yi a birnin Makka ne. Amma lokacin da ya je Hudaybiya sai kafirai suka ce ba zai karasa wannan waje ba, bi ma'ana ba zai karaso birnin Makka ba. Manzon Allah ya yada zango a wajen, ya ce duk abin da Qurayshawa suka tambaye ni to lalle zan amsa musu, duk abin da suka nema a wajena zan ba su, wato ba zan ƙetare wannan iyaka ba. Sahabbai da yawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna ce ya manzon Allah, me yasa ba za ka afka ma waɗannan mutane ba, tunda already ka zo dab da birnin Makka, kana iya yaƙansu kuma ka ci nasara a kansu ko ka samu galaba a kansu, ba za su iya mayar da kai baya ba. Manzo Allah ya ce ai Allah ta'ala bai mini umarni da wannan ba.
Yasa daga cikin yarjejeniya wanda aka kulla kuma manzon Allah ya yadda, wanda yake akwai takuri a cikin wannan yarjejeniyar, shine suka ce duk wanda ya zo ya samu annabi daga cikin su kafirai ko birnin Makka, duk wanda ya gudo wajen manzon Allah to manzon Allah ya mayar da shi. Sannan kuma duk wanda ya gudo wajen su kafirai daga wajen manzon Allah ba za a mayar da shi wajen manzon Allah ba, amma manzon Allah ya ce ya yarda. Ina fata an gane. An gane matsalan da ke cikin wannan point ɗin. Duk wanda ya gudo daga wajen kafirai ya zo wajen manzon Allah, manzon Allah ya mayar da shi dole. Annabi ya ce ya yarda. Sai suka ce kuma duk wanda ya gudo daga wajen manzon Allah ya yi ridda ya koma wajen kafirai, su ba za su mayar da shi ba. Manzon Allah ya ce ya yarda. A tafiya haka. Kun san dalilin da ya sa annabi ya yarda shine kafin ka ga mutum ya yi ridda yana da wahala, amma wanda zai bar addinin Allah, wato zai bar addini na kafirci ya zo zuwa musulunci suna da yawa. Sannan kuma ko an toke ki, Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar masa da mafita. Lokacin da aka rubuta wannan yarjejeniya da ainihin Suhailu bin wato Amro, ɗaya daga cikin manya-manyan kafiransu, bayan an gama rubutawa kafin fa musulunta ne ake wannan dibi-dibi da shi, tun daga baya musulunta. Abin da ya sa muka fala tun da wuri, kar wani ya ce Allah ya tsine masa. Ka san ana ba da labari, wani kawai yana zaune sai ya ce Allah ya tsine masa. To wannan ya musulunta daga baya. Bayan an gama rubuta yarjejeniya, shikenan kawai sai ga ɗansa ya faɗo. Shi ɗa bai san da ubansa ake rubuta yarjejeniya ba, sai ga shi ya faɗo yana ce ku cece ni, ku taimake ni. Ashe da ya karɓi addinin Allah sai ubansa ya sa masa sasari a kafa, ya ɗaure shi, ya hana shi walwala. Tunda ya ji annabi ya zo dab da Makka, amma an hana annabi shigowa da sahabbai, to bari ya sulale ya sace jikinsa ya je wajen annabi. Ai idan ya shiga cikin sahabbai ba wanda ya sai ya mayar da shi. To amma kuma gashi an yi yarjejeniya da mahaifinsa, kuma hasali ma saboda zuwan mahaifinsa ne aka samu mawarwara, da ana ta dibi-dibi, ana ta kaiwa da komawa. To sai gashi ya faɗo, mahaifinsa yana ɗaga ido kawai sai ya ga ɗansa yana ce a cece shi, shi fa musulmi ne ya karɓi addinin Allah. Mahaifin ya ce to, ya ce bari ya gaya za a yi. Kowa ya yi tsit, saboda kowa ya san da mahaifinsa aka rubuta yarjejeniyar nan. Kowa yana tsoron ya sa baki, ana jiran aji abin da annabi zai faɗa. Shi kuma mahaifin da ya ji an yi shiru sai ya ce to, ya ce dai yanzu mun gama rubuta yarjejeniya gata, haka ne? Aka ce eh haka ne. Ya ce dama a cikin wannan yarjejeniya mun riga mun rubuta duk wanda ya gudo wajenku, ai ba ce sai ya je Madina ba, duk wanda ya gudo wajenku kuma yadda shi, wanda ya gudo wajenmu ba za mu mayar da shi ba. Ya ce to ina son a fara implementing ɗin wannan ƙa'ida akan wannan yaro, tun da shi ne na farko da ya gudo. Annabi ya yi shiru. Ya ce ina son a fara aiki da wannan ƙa'ida tun da mun riga mun gama rubuta yarjejeniya an sa hannu. Sai annabi ya ce ma yaro ka yi haƙuri, ka koma tare da mahaifinka. Ya ce in koma tare da mahaifina, idan aka kashe ni fa, idan suka cutar da ni fa? Maza Allah ya ce Allah zai sanya maka mafita, ka koma tare da mahaifinka saboda mu rubuta yarjejeniya ne, ko ba zan kasance ni ne farkon wanda zan saba ma wannan yarjejeniya ba, saboda haka ka koma. Hukuncin annabi kenan. Saboda haka sauran sahabbai kawai kowa sai takaici yake, ya za a yi haka, ya za a yi haka? Shine aka ce waɗansu suka koma da baya suna tsegunta masa, suka ce in ka koma ka je ka yi musu tawaye, za mu taimake ka, ka yi tawaye. Ya ce to shi kenan. Ya bi mahaifinsa, aka ja shi, aka mayar da shi Makka. Bayan an mayar da shi Makka, jama'a sun riga sun watse. Don za mu sake dawowa kafin su watse da abin da ya faru da yake da alaƙa da wannan aya.
Shi kuma wannan bawan Allah Abu Jandal sai ya sake gudu. Bayan ya gudu, sai shi bai tafi birnin Madina wajen Annabi ba, don ya san Annabi da sahabbai ba za su karɓe shi ba tun daga ka'ida. Shi kuma ya gudu ya bar Makka da wajen iyayensa, saboda haka sai ya tsaya a tsakani. Duk wanda ya zo ya razane shi, duk wanda ya zo ya make shi. Sauran waɗanda suke birnin Makka da suka ji labari, sai wannan ya sulalo, wannan shi ma ya sulalo, sai suka zo suka yi gungu a tsakanin Makka da Madina. Duk wanda ya fito zai wuce a tsorace yake, aka rasa yadda za a yi da su. Sai aka ce to abin da ya kamata shine waɗannan yara ba za su ji maganan iyayensu a Makka ba, ana ganin za su fi jin maganan Annabi wanda yake birnin Madina, duk da kasancewa ba shi ya sa su ba kuma bai goyi bayansu ba, domin musulunci baya umarni da haka. Su kuma kawai tunaninsu ne ba su dama. Dama ai wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Daman mafita akwai mafita iri daban-daban, mafita iri daban-daban ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shine sai suka naɗa wakilai suka zo birnin Madina, suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce suna da buƙata guda ɗaya. Manzon Allah ya ce mecece bukatansu? Suka ce bukatansu waɗannan ka'idodin da aka yi na sulhu suna kansu daren da kam, amma ka'ida ɗaya suna son a mata sassauci. Kun ga su da kansu kenan, ka'ida ɗaya a yi mata sassauci. Annabi ya ce wace ka'ida kenan? Suka ce ka'idan cewa duk wanda ya zo wajenka a mayar da shi ɗin nan daga wajenmu, duk wanda ya zo wajenka a mayar da shi, mu mun ɗaga ƙafa, yanzu mun ba da dama duk wanda ya zo wajenka kawai a bar shi. Saboda ya fi musu kwanciyar hankali. Kun ga da su sun sa ka'idan da mugunta, sai abin kuma ya zo ya juyo kansu. Ai dalilin da ya sa Bahaushe yake cewa an za ka tone ramin mugunta, ka tone ta me? Ka tone ramin nan gajere, domin in baka tone ramin nan gajere ba, wallahi duk makircin da ka shirya ko da sisan da ka shirya, ko ba daɗe ko ba jima, wata rana ciki za ka fada, kai za ka fada a wannan rami. Saboda haka in za ka tone ramin mugunta, to ka tone daidai menene? Ashe kuna jin waƙa kenan. Tunda kun ce daidai kwabrinka, ana nufin daidai misalin idon kafa. Ai kaga ko idon kafa ne ma ya makale a cikin rami, ai babu lafiya, dole sai ka fitar. To sai manzo Allah ya ce a'a, ya ce ya za ku ce a tafi a bisa kai? Suka ce a'a, a sassauta, a sassauta. Kuma yaran nan da suka makale a hanya, kowa ya zo su kwaɗe shi, kowa ya zo su razana ki, to Allah ka aika musu ka ce su dawo su zo wajen ka, mu mun yadda mun yafe musu. Kine manzo Allah ya faɗa, da ya faɗa musu suka ce to shikenan, daman abin da musulunci ba zai ce musu su yi haka ba, amma tunda tunaninsu ya ba su dama sun yi haka, sun samu manufa, sun samu mafita daga cikin kuncin da ainihin yan uwansu ko iyayensu kafirai suka jefa su a ciki. To wannan ka'ida lalle ka'ida ce wanda take ta yi ta baibayi ga al'amura da yawa. Duk wanda ya bar wajen Annabi ya je wajensu, ba za su mayar da shi ba. Duk wanda ya zo ainihin wajensu daga wajen Annabi, ba za su mayar da shi ba. Wanda ya zo wajen Annabi daga wajensu a mayar da shi. Ai kun ga akwai zalunci a ciki. To ana cikin haka, bayan an gama rubuta yarjejeniya, sai ga wata mata ta falo, sai mijinta ya biyo ta, ya ce ai ya zo wajen Annabi ne, me ya kawo ka? Ya ce ga matata ta zo. Domin da yawa da suka je Annabi ya zo, to sun ta fitowa. Ya ce to matan nan ƙarshe za ta bi ku birnin Madina ne, ni kuma ban yadda ba. Ita ta musulunta, ta karɓi musuluncin ku, ta karɓi addinin ku, ni ban karɓa ba. A wancan lokaci kuma idan mace ta musulunta tana tare da mijinta wanda ba musulmi ba, aure baya mutuwa. Daga baya ne wannan aya ta sauka tukuna, sannan ta daɗa jaddada cewa babu aure tsakanin musulmi da musulma, wato tsakanin wanda ba musulmi ba da ainihin musulma, ko tsakanin musulma da wanda ba musulmi ba.
Ko idan ita ce bata karɓi addinin Allah ba, shi ya karɓi addinin Allah, to babu aure tsakaninsu. Sai da wannan aya ta sauka ta tabbatar da wannan hukunci. To tunda matarsa ta zo, ya za a yi? Shine maza Allah ya ce, to ai yarjejeniyar da muka yi, an ce duk wanda ya zo ana magana ne da maza ban da mata. Mai ma'ana ayan bata shafi mata ba, saboda su mata suna da rauni. Shi kuma yake kasa kasa ya ce a'a, sai dai a bar masa matarsa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya. Daga cikin ƙa'ida, wala tumsiku bi ismil kawafir wasalu ma anfaqtum wal yasalu ma anfaqu zalikum hukmullahi yahkumu bainakum. Saboda haka da zaran miji ya musulunta, idan matarsa har ta yi jini uku bata musulunta ba, to aure ya lalace a tsakaninsu. Da zaran mace ta musulunta, idan ta zo ta yi idda har ta yi jini uku mijinta bai musulunta ba, to aure ya lalace a tsakaninsu. Ina fata an gane. Wannan shine abin da hukunci mafiya yawa mazhabar Malikiya suka tafi a kai. Sai dai kuma akwai wani ɗan ɗaga kafan da annabi ya yi. Surukin manzo Allah wanda yake auren ‘yarsa Zainab, auren dangi aka yi musu da ainihin Zainab, auren dangi ne don ɗan uwanta ne ta wajen mahaifiyarta Nana Khadija. Manzo Allah ya ba da wannan auren, aka yi auren. Lokacin da musulunci ya bayyana, sai mutumin ya ki karɓan addinin Allah. Surukin annabi ya ki karɓan addinin Allah, har manzon Allah ya bar birnin Makka bai karɓi addinin Allah ba. Kuma yar manzon Allah tana gidansa tana zaune, tunda a lokacin ba haramta aure tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Sai da aka zo yaƙin Badar, da aka zo yaƙin Badar sai ya ce shi ba zai fita yaƙin Badar ba. Yaƙin Badar kuma an yi a shekara ta biyu bayan hijiran annabi zuwa birnin Madina. Saboda haka musulunci yana da shekara 12 a duniya. Annabi ya shekara 12 yana wa'azi da Qur'ani, amma surukinsa bai musulunta ba. Da aka zo yaƙin Badar sai ya ce ba zai je ba. Sai kafirai suka ce matsoraci kawai, saboda da yake jagoran musulmi ainihin surukinka ne, ba ka son ka yi arba da shi, ba ka son ka, to in haka ne ka karɓi addinin mana, sai ka bar zama a cikin mu. Suka faɗa masa maganganu, sai ya ce bari ya biyo su. Sai ya biyo su yaƙin Badar. Bayan ya biyo su yaƙin Badar, kayya kayya kayya, kawai sai gashi cikin fursunoni 72 waɗanda aka kama su a yaƙin Badar. Aka zo aka shimfiɗa su a gaban manzo Allah, kawai sai ya ga ainihin surukinsa gashi a ɗaure. To shi yasa manzo Allah da ya zo ya tattauna, tun da dama ya musu hukunci generally cewa fursunonin da aka kama su a yaƙin Badar me ya kamata a yi musu. Da ya tara sahabbai, Sayyidina Umar ya ce kamata ya yi kowa a bashi ɗan uwansa wanda ya takura shi, ya fito da shi daga ainihin inda aka haife shi, ya fito da shi daga gidansa da ainihin dukiyansa, ya mamaye dukiyansa a bayansa, ya mamaye duk abin da ya mallaka. Kamata ya yi kowa a baki ɗan uwansa ya filla kansa kawai gaba ɗaya, huce haushinsa. Kowa a baki ɗan uwansa ya huce haushinsa a kansa. Maza Allah ya ce naji. Aka ce kai kuma fa Abu Musa al-Ash'ari? Ya ce caɗe, ai ne kan hukuncin ma da zan faɗa ya fi na wannan tsanani. Amma dai ƙarshe manzo Allah ya ɗauki shawaran Abubakar bin Abi Quhafa radiyallahu an, ya ce waɗannan ‘yan uwanmu ne kuma danginmu ne, kamata ya yi mu gwada musu karantarwan addinin Allah. Tunda wannan shine kame na farko, to mu gwada musu karantarwan musulunci. Duk wanda ya sake halattan wani yaƙi muka kama shi, to wannan ana iya ɗaukan mummunan mataki a kansa. Amma yanzu abin da ya kamata shine a matse su, kowa sai ya biya haraji. Tun da dama akwai wanda ya mamaye dukiyarsa, ya mamaye dukiyar muhajirai. To in aka zo ɗora masa haraji, in ana kiyasin abin da ya mallaka miliyan 1 ne, abin da wani abokinsa ko ɗan uwansa ya bar gari ya bari na dukiya ya kai miliyan 2, duka ya mamaye. To in aka zo zai biya haraji na miliyan nawa za a sa masa? Ina fata an gane. Kun ga an sa masa miliyan 3, an ƙwace miliyan 1nsa, an kwato wancan miliyan 2, in ba haka ba kuma akan ransa. Da yawan su abin da aka yi musu kenan.
To da yawansu ba sa da dukiya na ainihin a zo a gani. Ke yasa ma manzo Allah ya yi umarni ya ce da wane da wane akwai ɗan uwansu wane yana da hali ya biya musu ainihin wato fansan da aka ɗora musu. To ana cikin haka ga surukin annabi, ya za a yi da shi? Alhali fa matarsa diyar manzon Allah Zainab bintu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana fa gidansa, tana Makka, gashi an kama mijinta fursunan yaƙi kuma a ƙarƙashin gwamnatin mahaifinta. Maimakon manzon Allah ya ce a sake shi, sai manzon Allah bai yi haka ba. Shi yasa duk gwamnatin da za a mayar da ita friend and family matsala ne, saboda babu adalci a ciki. Kun ga gashi an kama surukin annabi amma bai ce a sake shi ba. Manzon Allah ya shiru. Sai da aka koma da labari aka faɗa wa matarsa. Shi yasa ake cewa idan za ka auri mace, ka auri matan da take kaunanka. Kaga in ka yi kuɗi ka auri mace, aka ramakallahu, to fa ana samun tangarɗa, ba za ta zauna ba. Ka lura, duk mutumin da ya auri matan da yake yana cikin talauci ko ya rabu da ita bayan ya samu matsayi da mukami, idan ya sake komawa zero ba da komai, za ga duk matan da ya aure su yana cikin wadata su za su fita. Matan da ya sake su kuma bayan ya samu wadata su za su sake dawowa. Shi yasa ake son ka auri mace mai alkawari. Ko guda ɗaya ce za a wayi gari kun yi kama da ita, idan dai har hankalinka a kwance yake baka da matsala, to ka ce alhamdulillahi. Saboda mai mata guda ɗaya sun daɗe, in dai sun daɗe za a gani shi yana bafilata ne, ita tana bawarjiya. To idan an kwana biyu bayan waɗansu shekaru za ka samu shi ma ya zama bawarje. Sun yi kama da juna. Shi yasa Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Kamar matayenku an halitta muku daga gangan jikinku ne. Yasa an ka ɗauko matan da bata dace ba, to baka samu ainihin ɗayan gangan jikinka ba. Idan aka kawo maka gangan jikinka ya haɗu da jikinka, haɗuwa zai ba za ka ji da matsala ba. Amma an kawo bambaragwai wanda ba naka ba ne, to ka rinka shiga matsala kenan. To matarsa yar manzon Allah Nana Zainab sai ta tausaya masa. Daga cikin abin da ta yi tunani za ta bayar ta taimaka, tun da bai da wata dukiyan da zo a gani, kuma ga shi danginta ne, duk da kasancewa shi bai musulunta ba, ita kuma ta musulunta, suna tare. Shi ne ta ɗauki abin wuyanta, abin wuyan da ta gada a wajen mahaifiyarta, shi ne sai ta ɗauka, saboda in aka je aka kai shi kasuwa yana da tsada. Shi ne sai ta aika ta ce a karɓi wannan a sayar a sako mijinta. Shi yasa aka kawo abin wuyan, aka ce wannan shine fansansa. Da aka zo da abin wuyan, manzo Allah ya gani sai ya tuna matarsa ta farko. Hey, ina fata mata suna ji. Da annabi ya ga wannan abun wuya sai ya tuna matarsa ta farko marigayiya. Ai kishi ba hauka ba ne. Kuma saboda kirkinta da mutuncinta da martabanta, duk lokacin da manzon Allah ya tuna ta yaba mata yake yi. Har Nana Aisha tana cewa haba, matan da ta tsufa, haƙwaranta sun gaji, ta riga ta tsufa, ga matan da ka aure ta budurwa. Mun san wani lokaci mata sun iya kinaya, amma fa mai mata ne fa bai san wannan ba fa. Allah ya kyauta. Na'am.
Da manzo Allah ya ga wannan abun wuya sai tausayi ya kama shi, saboda ya tuna cewa wannan matar wannan bawan Allah ta aiko da abun wuyan mahaifiyarta domin a fanshi mijinta. Shine manzo Allah sai ya karɓa, sai ya samu sauran sahabbai, sai ya ce ai ya kamata ce wannan mai abun wuyan ku mayar mata da abun wuyanta, ku sake mata mijinta bisa ka'ida. Inda ya ga dama zai ba da umarni. Inda kai ne a wannan shugabanci, abin da zaka ce a kira Abubakar, a kira Umar, a kira Usman, a kira Ali, sai ka kira manya-manyan sahabbai ka kama maganganu. To amma annabi ba haka yake ba. Sai ya ce da ya kamata ya kuma yar mata da abun wuyanta, saboda in aka bar abun wuyan yana yawan ganinsa zai ta tada masa hankali. Shi yasa wannan yake gwada cewa mata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku rinka kyautata wa mazajenku yadda yake ko idan kun bar duniya ko sun sake ku, to fa sun rinka alhini kenan idan sun tuna ku. Amma idan a gidan mijinki kin yi tsiya, kin yi barna, ga bakar magana, ga munanan abubuwa, to fa wannan fa idan ya rabu da ke zai ta addu'a ma ko a lahira kada ku haɗu. Kuma illa ce. Ko Nana Aisha da take ta maganganu, maza Allah da ya ji abin yayi yawa ya ce Allah sarki, ita fa ta yi imani da ni lokacin dukkan kunnan bakwanan, ta taimaka mun da dukiyanta wajen kare ni da kare addini da ainihin kare addinin musulunci lokacin kuna ina. Sannan kuma daɗin daɗawa maza Allah a kai kai sai ya faɗa mata wata magana, sai ya ce kuma Allah ya azurta ni da ‘ya'ya da yawa da ita, ya za a yi manta da ita? Kun san wannan magana ta ƙarshe ita Nana Aisha ba taɓa haihuwa a gidan Annabi ba, ya ce to ga wanda Allah ya azurta ni da ainihin ‘ya'ya da yawa. Kun ga dai bai ce ai ke ba haka ba ne, kawai sai ya mata dungu. Shi yasa sai ta haƙura, gaba ba ta sake ɗauko maganan don kar ya sake maimaita wannan magana. Dama haka ne. Shine sai sahabbai suka ce a mayar mata abun wuyanta, a sake mata mijin. Shine manzo Allah ya ce to ka'ida na sake shi shine tunda ba zai musulunta ba, zai haɗa shi da wani a zo da ita. Ya haƙura kawai ya sako ta ta zo birnin Madina. Ya ce ya yadda. Kuma yana zuwa sai ya haɗa ta da yaron gidan Annabi, ya ce ta je ta wajen babanta, amma shi bai ce ya sake ba. Aka zo aka faɗa ma Annabi, sai manzo Allah ya ce ta zauna. Ya ce ta zauna, sai ya yi shiru. Saboda abin da Annabi yake dubawa shine akwai dangantaka da mahaifiyanta, shi baya son ya lalata wannan. Tun a shekara ta 2 bayan hijira wannan bawan Allah bai musulunta ba sai da aka yi fatuhu Makka, sai a shekara ta 8. Kuma tana zaune a gidan Annabi, bai lalata auren ba, bai aurar da ita ma kowa ba, sai da aka yi fatuhu Makka sannan ya musulunta. Ya ce shi ya zo ya musulunta. Ba su yi dogon taɗi da Annabi ba, saboda suruki da ainihin suruki ba a sakewa a ce za a yi dogon taɗi. Shi Annabi yana duba abin da ainihin mahaifiyan ko matarsa ta farko, wannan alaka da abin da matarsa ta farko ta yi yana dubawa, kuma ɗan uwanta ne. Saboda haka in ka je ka bincika za ga ita ta haɗa auren. Mata suna iya haɗa aure idan abu yana da kyau, babu matsala. Ko ba za a kira ka mijin hajiya ba, kai dai ka duba ka gani in ya dace shi kenan. Saboda haka tun da aka sako masa yan shi kenan sai ya yi shiru, sai da ta zauna shekara 6, shekara 6 da ya musulunta, sai manzon Allah ya ce ta koma gidan. Da wannan ne malamai suke cewa duk wanda ya turo matarsa gidansu, da ya turo matarsa gidansu ya ce ki tafi gidanku, sai aka tambaye shi aka ce saki ne, ya ce ba saki ba ne, yana son ta huta ne ta kwana biyu, yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, in dai har za ta yi haƙuri ba ta tada hankali ba, Waliyai ma sun yi haƙuri ba su tada hankali ba, aurensu yana nan daren dakam, ko da ko baya zuwa hira. Sai dai kuma duk wanda ya haka domin ya cutar da matan, kaga kuma zai haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. To shi wannan ya ce ya sake yana jin nauyi, ba zai sake ba. Annabi ya ce masa ya sake, manzon Allah yana jin nauyi, bai ce masa ya sake ba. Ita kuma ta zauna sai bayan shekara 6 sai manzon Allah ya ce ta koma gidan, kuma ta koma gidan. To amma malamai suka ce da Allah tabaraka ta'ala ya saukar da wannan aya, wannan ana nufin duk wanda ya zo ya ce shi bai yadda ba, to yana nufin kamar ya sake kenan, sai a biya shi abin da ya kashe, domin abin da ayan take magana kenan. Idan mata suka bar wajen kafirai suka zo wajen musulmi, idan ba su da aure, to musulunci zai musu aure, don ba za a bar mata ba su da aure ba, za su auri musulmi kenan. To amma in suna da aure fa, idan suna da aure, to idan mazajensu ba su biyo bayan su ba, to sai a bar su su yi idda, su yi jini ɗaya, biyu, uku. Idan suka kammala jini guda uku mazajensu ba su zo ba, to shikenan sun riga sun gama idda, sai wani ya aure su. Amma musulunci ya ce kafiran da yake akwai amana, akwai yarjejeniya, sai matansu suka gudo, tunda ba za a mayar da mata ba, maza ne ake mayar da su. To waɗannan matayen da suka gudo, mazajensu kuɗaɗen da suka kashe musu na sadaki a biya su. Wannan ya gwada idan kafiran da ake yakan su ne ko suke yakan musulmi, su ba za a biya su ba. Wannan ƙarin bayani ne dangane da faɗin Allah ta'ala: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Amma idan kafirai ne waɗanda yake akwai yaƙi tsakaninsu da musulmi, to innama yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallahum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Ina fata an gane. Saboda haka gurguje malam ka sake maimaita mana aya.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم.
To bari mu sake maimaita fassarar ayan yadda za ta fito fili gaba ɗaya, tunda mun riga mun kammala bayani a kai. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, idza ja'akumul mu'minatu, a tsakanin wannan yarjejeniya idan wata mumina ta zo gare ku, muhajiratin tana mai hijira, famtahinuhunna, to ku yi musu tambayoyi. Amma idan da maza ne suka zo ba mata ba, to kuma yadda su, tunda kun yi alkawari akan haka. Amma idan muminai mata ne suka zo, to ku yi musu tambayoyi. Tambayoyin da za a yi musu, abin da aya ta can gaba za ta ambata mana kenan. Allahu alamu bi imanihinna, Allah ta'ala shine mafi sani da imanin waɗannan mata masu hijira, saboda Allah tabaraka ta'ala ya san komai, ya san ciki, ya san waje. To amma ku bayin Allah, wato ku muminai ko ku sahabban annabi, ba ku san abin da ke zukatan waɗannan mata ba. Don yana iya yiwuwa wata za ta fito saboda mijinta ya takura ta, shi yasa ta gudo. Akwai wanda za ta fito saboda a cikin sahabbai akwai wanda take ƙauna fiye da ainihin mijinta. To shi yasa Allah ta'ala ya ce famtahinuhunna, ku yi musu tambayoyi domin ku gane hakikanin imaninsu. Duk da kasancewa Allah ta'ala ya san imaninsu, amma kuma kuna iya ganewa da waɗansu alamu. Da wannan ne malamai suke bayanin cewa Duk abin da yake ɓoye na Allah ne, abin da yake bayyane kuma kana iya hukunci da shi. Yanzu kana ganin mutum yana zaune a wajen tafsiri, kuna sallan asham tare da shi, kuna zaune a wajen karatu tare da shi, kuna gaisawa. Shikenan kawai wata rana ka biyo wata hanya kawai sai ka haɗu da shi yana tangadi. Sai ka haɗu da shi yana tangadi, yana irin hazayan ɗin nan. Me ya sha? Giya. Me ya sha? Wiwi. Me ya kurɓe? Kurkura. Me kai baka san me ya sha ba, amma dai ka dukkan alamu akwai abin da ya sha. Ka ce a'a, kuna haɗuwa da shi kawai zai ce aka ramakallahu, aka ramakallahu, kawai wani irin abin nan yana tangadi haka. Kai kana Allah Allah ma ku rabu da shi domin kada ya raɗe ka, tunda kana ganin kamar bai da hankali. Shikenan bayan wani lokaci kuma sai ka sake haɗuwa da shi, ko kuma kawai sai gaishe a wajen karatu lafiya lafiya, ka ce anya wannan, kawai sai zuciyanka ta baka cewa lokacin da ka gaisa da shi ɗin nan yana tangadi, ka ji warin waiwai. Ko lokacin da ka gaisa da shi kawai ka ji kaman wato warin fetur. Kurkura yana wari? Ai daman da gangan na tambayi alarama. Saboda in ya ce kurkura ga zai ce to shi ma. Kawai haka zuciyanka sai ta baka cewa kai gaskiya wannan yana da matsala. To idan ka gina hukunci akan haka, aka zo ana ce ai wane yana neman aure, kace ku daɗa bincikawa ne wane nan, gaskiya ku daɗa bincikawa, ai mun ga kuna zama da shi waje ɗaya a wajen tafsiri, ku bar wannan, amma dai ku je ku bincika. Saboda me? Saboda shakku ya kama ka, to har wajen Allah baka da laifi, har wajen Allah baka da laifi. Saboda me? Abinda idon ka ya gwada maka ne, abinda idon ka ya gwada maka zahiri, wato kawar da shi yana da wahala, ko da baka da ilimi a kai. Sai ka yi hukunci ka ce kai, amma kana ganin wanan nan kaman ba mutumin kirki ba ne, amma dai yana zuwa wajen karatu. Shi yasa wani lokaci sai a rubuto takarda ko sai a zago, sai a faɗa wa mai wa'azi, sai a ce to fa a cikin ainihin masu sauraron ka da yawa din na karamakallahu akwai wanda saboda albarkacin watan Ramalana daman yan kurkura ne, amma suna nan a cikin masallaci da gilasai a idonsu suna ta ba wai fa mai gilas na ga wani zai cire na. A ce da Allah idan an zo wannan ɓangare ɗin nan a faɗaɗa bayani, a faɗaɗa bayani, suna ji, suna ji ko Allah zai sa su gyara. Saboda me? Saboda wanda zai saurari magana ba za ka haɗa shi da wanda ba zai saurara ba. To wannan aya tana karantar da mu cewa abin da muka fahimta a zahiri muna iya aiki da shi, kamar yadda wani hadisi mai rauni ya faɗa, idza ra'aytumur rajula yatadul masajid fashhadu lahu bil iman. Idan kun ga mutum yana yawan zuwa masallaci to ku yi masa shaida da imani. Amma in ka je ka ga akasin haka, saboda ka haɗu da shi a lungu kawai ya rungume wata ko ya sumbace ta, to lalle zaka ce yana yawan zuwa masallaci, amma shi ma fa matsiyaci ne idan ya shiga lungu. Ai maganin kenan. Wato a wani waje mutumin kirki ne, amma a wani waje ba mutumin kirki ba ne, saboda abin da idon ka ya bayyana maka. To fa in alimtumuhunna mu'minati, idan kun musu tambayoyi da jarabawa kuka gane waɗannan cewa muminai ne, fala tarji'uhunna ila al-kuffari, waɗannan ba za kuma yadda su zuwa ga kafirai ba, ko da an kulla yarjejeniya to banda mata. Wannan yarjejeniyar ta shafi maza ne. Dalilin da yasa aka ce ba za a bayar da mata masu hijira ba, la hunna hillul lahum, saboda waɗannan mata ba su halatta ga waɗancan kafirai ba, wala hum yahilluna lahunna, su ma waɗannan kafirai ba su halatta ga waɗannan mata masu hijira ba. Sai dai kuma da yake waɗannan kafirai an yi yarjejeniya da su, kada su ce an danne su da yawa gaba ɗaya. Wa atuhum ma anfaqu, ku ba su abin da suka kashe bisa waɗannan mata na sadaki domin ku sassauta musu. Wala junaha alaikum, sannan babu laifi gare ku ya ku bayin Allah, an tankihuhunna, ko auri waɗannan mata masu hijira, idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakokinsu. Bi ma'ana idan sun zo suna zaurawa ne, ba su da mazaje, ko 'yan mata ne Daman ba aurar da su ba, to ku ba su sadakin su ku aure su. Wala tumsiku bi ismil kawafir. Sai dai a nan kuma waye waliyin su? Shugaban musulmi shine waliyin su a zamanin annabi. To annabi shine waliyin su, saboda annabi waliyu man la waliya laha. Kwarai da gaske, kamar yadda as-sultan waliyu man la waliya laha. Duk garin da aka je, idan aka rasa wato dangin mace, aka samu mace mara gata, to sarkin garin shine waliyinta, ko kuma wakilinsa shine waliyinta. Don saboda ba za a bari a zauna kara zube hakan nan ba. Saboda haka annabi zai iya ba da auren ko da iyayensu ba su yadda ba, suna can garin su, su kafirai ne, ko da ba su yadda ba za a saurare su ba, amma kuma a ba su sadakokinsu. Wala tumsiku bi ismil kawafir, kada ku kuskura ku riki mata da igiyoyi na ainihin kafirci na kafirai. Idan suna auren kafirai sai sun yi idda, sai mace ta yi idda jini ɗaya ɗaya har guda uku. Was'alu ma anfaqtu, kuma idan matayenku sun kama hanya sun tafi wajen kafirai, su kuma sun yi ridda, to ku tambayi abin da ka kashe, kafirai su biya ku. Wal yas'alu ma anfaqu, kamar yadda su ma za su tambayi abin da suka kashe domin a biya su. Zalikum hukumullah, wannan shine hukuncin Allah, ya hukuma bainakum, wanda ya hukunta a tsakaninku. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne mai hikima. Wa in fatakum shay'un.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فآقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Ba zai samu shiga ba. To idan aka samu waɗansu mata sun tafi wajen waɗannan kafirai sun yi ridda, sannan kuka tambayi kafiran nan kuɗaɗen da kuka kashe wajen auren waɗannan matan suka hana ku, to ya za a yi? Eh, ya za a yi? Ko kuma su waɗancan kafirai ɗin waɗansu mata sun gudo daga wajensu, da kuka ba su sai suka ce ba za su karɓa ba. Amma an fi samun matsala, ko matsalar da aka samu shine waɗanda suka tafi wajen kafirai aka ce su biya, suka ce ba za su biya ba. Alhali Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su biya kamar yadda kuma za ku biya. To shine abin da wannan aya ta faɗa: wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari fa aqabtum fa atu alladhina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu wa taqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Fasara mu na gobe kenan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.